Jama'a, akwai yiwuwar cewa tsakanin yau da gobe a cikin 'yan kwanakin nan za mu sake yin farin cikin da muka daɗe ba mu yi irinsa ba. Za mu sake yin murnar da muka daɗe ba mu yi irinsa ba, tafi murnar da muka yi lokacin da muka samu nasara a kan ƙasar mamaya. Hakan yana biyo baya ne a lokacin da dukkanin manya-manyan dakarun ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka fito suna sanarwar cewa a shirye suke na jiran ko ta kwana, kuma na jiran hare-hare ta ko ta ina. Ta ko ta ina, wato tana yi wa ƙasar American warning da kuma ƙasar mamaya cewa a shirye suke su karɓa hare-haren da za su kawo musu, kuma su kare kansu, kuma su mai da martani a duk inda suka ga dama. A duk lokacin da kaga hafsan manya-manyan sojojin Jamhuriyar Musulunci suna wannan batun, to ku tabbatar da cewa akwai abin da suka hango kuma akwai abin da suka jiyo. Kuma hakan ba komai ba ne ya jawo irin yadda ƙasar mamaya take ƙirgo asarori da kuma ƙirgo waɗanda suka mutu. Wato sai yanzu ne suke da hankali hankali suke binciko irin manya-manyan sojojinsu da manya-manyan scientist nasu da manya-manyan ma'aikatan Mossad nasu da kuma guraren masu ɗumbin arziki wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata, musamman a Haifa da kuma kanta Tel Aviv. To idan suka tuno irin wannan abubuwan fa, duk guraren da suke tunanin za su kai hari don su huce, to wallahi ba za su kai ba. Dole dai sai dai ita Jamhuriyar Musulunci za su kai wa hari. Shi yasa suke so su sa American a gaba, ita kuma American ta yi amfani da wannan jirgin nata B2 bomber, wato su haɗa mugayen hare-hare a babban birnin Tehran da kuma sauran garuruwa. To kuma har yanzu abin da ba su yi tunani ba, kamar yadda suka yi da na sani a kan wancan harin, kuma a wannan harin ma shi za su yi. Jama'a, muna ƙara gaya muku fa, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nuna musu makamai ne daidai da hankalinsu. Har yanzu ba a kai ƙadamin da Jamhuriyar Musulunci za ta nuna musu makaman da ya fi tunaninsu ba, amma ba za su tabbatar da haka ba sai sun yi kuskuren kai mata hari. A lokacin za ta fita a wannan duniyar da muke ciki, wannan zamanin da muke ciki, za ta ɗauko makamai wanda sama da shekara 100 ne ake tunanin zuwansu nan gaba. Nan gaba, wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira. Har yanzu tana amfani da zamaninsu kuma tana amfani da hankalinsu. Yadda suka ɗauki Jamhuriyar Musulunci ta wuce nan, kamar yadda suka yi da na sanin kai mata hari, saboda Jamhuriyar Musulunci fa ta lalata musu guraren da har su mutu ba za su manta ba. Idan ba ku manta ba, akwai ƙasashen da aka hana mu rikici, aka haɗa rikici a Afirka, kuma ake iban arzikinsa, kamar irin su Mali. Duk faɗan da ake yi a Mali fa, ƙasar Isra'ila ta hana Mali ya zauna lafiya, kuma ba abin da suke iba in ban da diamond da gold. To Jamhuriyar Musulunci kuma ba wai ƙasar Mali kaɗai ba, duk wata ƙasa da ta mallaki diamond da gold, musamman su Sudan, musamman su Afirka ta Tsaki, a Central Africa, musamman dai da sauransu da ina, duk ƙasashen da kuka ana ta'addanci, in dai akwai diamond da gold, to ƙasar Isra'ila ta take iba. Kuma ba inda take zuwa ta tara, ba inda ake zuwa a tara shi irin Haifa da kuma Tel Aviv. Duk wasu wato gidajen ƙasa suka yi, suka dinga tuna duk arzikin da suka sato a duniya ne suke tila shi. Kuma a taƙaice da zan gaya muku, akwai rijiyoyin mai, wato gidajen mai, wanda ƙasar Yahudu ko da duniya manta zai yanke sama da shekara 100 ko 150, ƙasar Yahudu tana da man da ta ajiye a ƙarƙashin ƙasanta, banda dukiyoyi. Wato su suna tanadin 'ya'yansu ne na shekara 100 masu zuwa, ba ma na shekara 50 ba. Amma suka rasa inda Jamhuriyar Musulunci ta samo wannan guraren, ta samo bayanan sirri na wannan guraren ga baki ɗaya, sai da ta lalata su. Su Yahudawa da su rasa dukiyoyinsu, to gwara su rasa ransu. Kuma aka zo kan rayukan ma, nan ma aka kashe musu mutane wanda ana kiyashin sama da mutum 20,000 aka rasa, banda manya-manyan sojoji, banda manya-manyan scientist, banda manya-manyan duk wasu ma'aikata da kuke gani, banda waɗanda kuma a yanzu haka sama da miliyan 3 daga fara faɗan nan suka fara fita suna barin ƙasar Yahudu. To wannan abin kaɗai ya musu ciwo, shi yasa dole suka sa American a gaba. Ita kuma American dole ne ta zo ta musu duka ɗauka, ma'ana ta shigo ita ma ta fafata. Idan kuma ta sake ta shigo fa, to fa kallo zai tashi daga ƙasar mamaya zai koma ƙasar America da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci. Ita kuma ƙasar mamaya lokaci ɗaya za a riga a shafe ta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ajiye wayoyinmu. Akwai gagarumin abin da zai faru a cikin 'yan kwanakin nan, musamman idan suka yi kuskuren kai hari. Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta.
Wato jama'a, mu sa ƙasar Pakistan a cikin addu'a, saboda ɗazu-ɗazun nan an samu wasu 'yan kunar bakin wake wanda suka kai wa sojoji hari, har mutum 13 sun mutu. Kun san daman next target ɗinsu sun ce Pakistan ce. Sun ce idan suka gama da Iran, ko kuma ma kafin su gama da Iran, za su shigo Pakistan. Amma fa ba wai shiga za su yi da yaƙi ba, saboda sun tabbatar da cewa maganar su shiga da yaƙi yanzu kowace ƙasa tsoronta suke ji, musamman ƙasar da suka ga tana alaƙa da Jamhuriyar Musulunci. Kun san dama su makaminsu guda biyu ne: ko su shigo maka ta karɓi, ko kuma su yi amfani da 'yan ta'addan da suka kitsa da sunan jihadi nasu kenan, ko kuma su yi amfani da 'yan kunar bakin wake, wato 'yan leƙen asiri, domin karya ƙasa. To dai yanzu sun fara shinshino ƙasar Pakistan, sai mu sa su addu'a, insha Allah ita ma ba za su samu nasara kamar irin nasarorin da suke samu a shekarun baya ba. Yanzu dai duk wani tuggu nasu da wani munafurci nasu ana nan ana kunce su, kuma ana nan ana bi a hankali a hankali ana kunce su. Amma dai a yanzu sun fara hare-hare na bama-bamai a cikin Pakistan, sai dai mu sa su addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya tsare su. Dama Netanyahu ya ce next target shine ƙasar Pakistan, saboda sun so su kai ta ƙasa tsakaninta da India. Allah ya bata nasara da ita da India, kuma yanzu shine suke so su fito mata ta wannan tuggun domin su kai ta ƙasa, kuma insha Allah ba ta samu nasara ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a. Wato jama'a, kun ga wannan gurin da ake gyaggyarawa ake tono mutane? To prison ne, prison ne aka kai hari aka kashe sama da mutum 70, kusan ƙwaya kusan guda 100, wato a Jamhuriyar Musulunci, a ƙasar Iran kenan. Kun san ta yaya aka kai harin? Kun san me yasa aka kai harin? To ƙasar mamaya ce ta ɗauki nauyin kai wannan harin, kuma ba wai ta kai shi ba ne da jirgi marasa matuƙa, ta yi amfani da 'yan leƙen asirinta ne suka kai wannan prison ɗin hari. Kuma kun san me yasa suka kai hari? Saboda a yanzu Jamhuriyar Musulunci, tun da aka gama wannan faɗan, a sauran garuruwa da ƙauyuka da bakin boda, kullum sai ta kama mutane sama da 100, 200 a ƙasar. Duk gari ɗaya zaka ji an kama 40, an kama 50, an kama 60, duk gari ɗaya. Yanzu ba wai 'yan sanda ba ne ko DSS ko kuma polisawa ko kuma wasu masu kaki suke aikin sa ido ba, kowa a ƙasar aikin sa ido yake. Kuma mafi akasarin wanda aka fi kamawa baƙi ne, sai kuma 'yan ƙasa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Shi yasa Netanyahu ya fito yake dariya. Kuma kun san me yasa suka kai? Saboda iya adadin mutanen da ake kamawa ake kai su prison, da ake matso labarai a gurinsu, bayanan sirri a gurinsu, mafi akasari ana tunanin wannan prison ɗin aka kai su. To shi yasa sai aka yi amfani akan cewa duk yanda za a yi waɗanda aka kama ɗin nan kafin a kai ga matsayin hukuncin kisa, saboda akwai wanda ake ajiyewa sai an matso bayanan sirru, to a yi ƙoƙari a kashe su. Shi yasa aka yi amfani da drone drone aka tayar da wannan prison ɗin. Kuma alhali ba a ajiye su a nan. Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ta san inda take ajiye su, kuma take matsar bayanai, kuma take kamawa, banda gidaje, banda motoci, banda jama'a. Yanzu duk wani bako a Jamhuriyar Musulunci abun tsoro ne. Duk wani bako a Jamhuriyar Musulunci abun tsoro ne, har da 'yan garin. To wallahi wannan shirin da suka yi, da sun san cewa Jamhuriyar Musulunci za ta gano, Allah zai kare ta ko, wallahi ba za su kai shi ba, saboda sun kai harin ne na su kai ta ƙasa ga baki ɗaya, ba maganar ta. Na farko, waɗanda suke cikin gidan kaɗai wallahi sun fi ƙarfin 10,000. Wanda suke cikin ƙasar kaɗai, wanda har yanzu kamawa ake, dan yanzu daga fara faɗan nan zuwa yanzu an ce in an ce an kama sama da mutum 5,000 ko sama da 5,000, ba za ka yi musu ba, saboda a kullum za ka ji an kama 200, 300, 200, 300 ko ina. To wa'annan kaɗai abin da aka ajiye su, masu tada bom daban, masu tayar drone drone daban, masu kai hare-hare kan ma'aikata daban, kan sojoji daban, kan air defense daban. An gama rikita ƙasar, sun gama tsara komai. Sannan kuma ga idan suka rikitar da ƙasar, sannan kuma jiragen yaƙin su kuma sai ya zo ya ta lugudun wuta lokaci ɗaya, sai a yi lebur ɗinta, wanda za su rage kawai ba su wuce 'yan ƙalilan ba. Amma da yake Allah ba a zalimin bawansa ba ne, sai ya ba Jamhuriyar Musulunci kariya. Suka yi abin na lokaci ɗaya, aka gano su, kuma aka ci gaba da kama su, kuma har yanzu kama su ake yi. Yanzu ga nan sun kai hari prison, sun kashe sama da mutum 100, wai a nufin wa'anda aka kama ka a tona musu asiri. Nan kuma gashi har yanzu kamawa ake, har yanzu kamawa ake. Jama'a, irin wannan ta'addancin fa da shi ne suke wa ƙasashen da suka so su yi tsarin gaskiya. Duk wata ƙasa da kaji an fasa ta an samu nasara akan shugaban ƙasar ta fa, irin wannan setup din ne American ta bi da sauran magoya bayanta. Duk wata ƙasa a yankin Gabas Tsakiya, kama da su Libya, kama da su Afghanistan, kama da su Iraki da dai sauran ƙasashen nan, duk da irin wannan ne.
Amma ka duba tsaro irin na Jamhuriyar Musulunci, ta san da wannan abun fa, kamawa take, amma duk da haka sai da aka ɗura mata, aka kutsa mata, aka tara mata, duk da irin tsaro wanda duk a duniya a yanzu ba ƙasashen da makiya Allah nan suka sa wa ido sama da wannan ƙasar, babu. Ita kuma ta sani, shi yasa take taka tsantsan. Duk da ita fa, ka duba sun kai hari a irin wannan assassinating din da irin wannan yaƙin ta'addancin fa, har Rasha sun kai, har shugaban ƙasar Rasha sun kai wa hari ya tsallake, har kumandodin Rasha sun kai ya tsallake. To barantana kuma ƙasar da ita ga baki ɗaya duk sauran ƙasashen duniya ita ake hari. Duk da haka kuma tana sa ido sosai a bododinta, a 'yan ƙasanta, a 'yan komai. Amma duk da haka ku duba irin dubun dubatan mutanen da aka turo mata suna yi mata irin wannan aikin. Allahu akbar jama'a, a ci gaba da addu'a, wallahi a ci gaba da addu'a. In dai irin wannan setup ɗin da suke wa ƙasashe a da suke cin nasara a kansu, mu ma da irin suka yaƙe mu, kamar yanzu irin harin ta'addancin da aka yi na Boko Haram, wanda za ga an tayar bom ana an tayar bom, duk da irinsa ne. Su tsarin Yahudawa ɗaya ne kawai, tsarin kashe-kashen su ɗaya ne kawai, daga su da su kansu ɗin da kuma waɗanda suka ajiye a matsayin musulmai, duka za ka gani iri ɗaya ne. To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta yi accepting ɗin wannan abubuwan, kamawa take yi kawai, kamawa take yi ba ƙaƙƙautawa, kuma kashewa take, kamawa take yi, kashewa take. Shi yasa Turawan hankalinsu ya tashi, Yahudawan hankalinsu ya tashi, ba su da wata gaba yanzu illa iyaka a fito gaba da gaba, kuma wallahi gaba da gaba ba za su iya ba. In dai ɓangaren wai zamba cikin aminci ne, a zo a zalunce ka, ka yadda da mutum ya zalunce ka, Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gama da wannan tsarin. Sai dai a ci gaba da addu'a, kullun kamawa take. Shi yasa suka kai wannan firsin din hari, suna ganin cewa kaman wayanda aka kama ba za a samu bayanan sirru a kansu ba, kuma an riga an kama din. Yawanci kamawan ma da ake duk bayanan sirru ne da komai da komai, har kamfaninnika an samu. Ka dai duba ga tsaro irin na Jamhuriyar Musulunci, a ce an samu kamfaninnika masu kera drone, mutane a mota, mutane a mashin, a gari, a gida, a jeji, a ko ina gashi. To yanzu sun bar Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da mutanen da suka tsara din ba su isa ba. Yanzu sun koma Azerbaijan. Yanzu Azerbaijan da ana ake tayar drone yana shigowa Jamhuriyar Musulunci. To yanzu dai gwamnatin Azerbaijan din ita ma ta ɗauki hukunci mai kyau, tana nan tana ta fito na fito da wayanda aka ɗauki nauyi suna aika drone da yake suna bakin boda tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci. Yanzu yaƙin ya koma nan kuma yanzu, amma dai wayanda aka tanada a cikin gida lokaci ya riga ya ƙare, kawai kama su ake. Saboda haka mu sa wannan ƙasa wacce ta zame mana jamhuriya ta musulunci gabaki ɗaya, wacce ita kaɗai muke kallo muke jin daɗi, wacce ta tsaya wa musulmai kuma ta tsaya wa 'yan uwan musulmai na duk duniya gabaki ɗaya, wacce hannunta ne yake kakkaɓe wa'annan munafukan kuma suke fito na fito da su da munafukan musulmai da kuma su arnan, wanda gabaki ɗaya ba ƙasar da suke so su kai hari in ba ita ba. Mu sa ta addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, kuma Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Amma.